Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, ni ne Shuraihu Usman Inkiya 99%. Wannan saƙo ne ga masu bibiyar littafin Magajin Wilberforce kamar da kuke gani a title. To, bari mu fara da yekuwa. Yekuwa manazarta littafin Magajin Wilberforce. Yekuwa manazarta littafin Magajin Wilberforce. Sarki Kuyuru Sa'ai, sarki bisa doron ƙasa na farko, yana gaishe ku, ya kuma ya gaishe ku. Ya ce a sanar da ku cewa tashar Hausa Novel TV za ta dakatar da karanta littafin Magajin Wilberforce a bisa wasu dalilai. Babban dalili na farko shine littafin Magajin Wilberforce an ba da kwangilan karanta shi wa Muhammad Umar Kaigama, wannan shahararren kuma ƙwararren makaranti littattafan Hausa wanda ya karanta littafin Kundin Tsatsuba, ya kuma karanta littafin Mazan Jiya, ya kuma karanta littafin Malikul Saifi Ibn Ziyazzani, ya kuma karanta littafin Iliya Ɗan Mai Ƙarfi, ya kuma karanta littafin Magana Jari Ce. Yanzu haka marubucin wannan littafi, Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad, ya ba da kwangilan karanta wannan littafi wa Muhammad Umar Kaigama. A sabida haka dole mu dakatar da karanta shi da ni nake yi muku a wannan tasha ta Hausa Novel TV. Yanzu dai ina jin an fara aikin karanta shi a cikin tashar Magajin Wilberforce, wanda kwanakin bayan ba ku manta ba na ce ku je ku duba ku subscribe. To, na samu saƙonni, wasu na ce su sun duba ba su gan shi ba, wasu na ce suna ganin videos namu ne kaɗai. To, yanzu ku duba description na wannan video ɗin. A wajen description, wajen da ake wajen wasu rubutu a ƙasan description ɗin, za ku ga link wani blue ɗin rubutu, za ku gan shi in blue, wani in red, ya danganta da yanayin application da kake amfani da shi. Ya danganta da irin application da kake amfani da shi. To, a ƙasan description ɗin za ku ga link, sai ku danna kan link ɗin. To, wannan link ɗin zai kai ku kai tsaye zuwa tashar Magajin Wilberforce, sai ku yi man subscribe, sai ku tsaya za a fara saka wannan littafi na Magajin Wilberforce a wannan tasha. To, dama mu iya gejin mu na littafin shine babi na 100. Kawun kawo muku babi na 100 a hakan. Wannan littafi ya kamata a ce kun bibiye shi, don yanzu nan haka shi dakta yana babi na 200 da wani abu. Don gaske ina jin a satin nan za mu shiga babi na 300. To, wannan saƙo ya zo kai tsaye ne daga doron ƙasa na farko, shalkwatar Ururu, daga bakin Sarki Koyori Sa'ayi, sa hannun Sarki Koyori Sa'ayi, sa hannun Yarima Dumakisu, sa hannun Sarki Dul Ururu, sa hannun Sarakan Ashura, sai kuma sa hannun Leshi Raihu Usman Inkiya 99%. To, kada ku manta a kullum da koyaushe a yi ma subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa yadda za a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.